Ayat ta ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina, wato ana magana ne akan muminai waɗanda suka zo suka yi tare da manzon Allah, suka kamawa Annabi Muhammad da'awa Alqur'ani tabbazu duniya. To akwai waɗanda su masu jihadi ne, duk wata gwagwarmaya da su ake yi. Akwai waɗanda su kuma ba masu jihadi ba ne, ba masu gwagwarmaya ba ne. Ka san a addinin Musulunci Allah ya hana musulmi ya tsokani kowa daidai da zagi ko dangwali. To amma sai Alkur'ani ya baka yanci, ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Gaskiya ne.
Ya ce uzina, an yi izini, lillazina yuqataluna, ga waɗanda ake yaƙa, an ba su dama su kare kansu. Me dalili? Sai aka ce bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma Allah mai iko ne akan taimaka masu saboda an cutar da su. Ya kuma ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Yace wa qatilu fi sabilillahi, ku yaki don yaɗa hanyar Allah. Su wa za ku yaka? Sai aka ce allazina yuqatilunakum, masu yaƙa shine wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Amma ku ne wala ta'tadu, kan ku fara, shine kan ku ƙetare iyaka. Faman iktada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum. Faman itada alaikum, duk wanda ya ƙetare muku iyaka, kuma ku mai da martani. Kenan addinin Musulunci ya hana ka takali kowa, amma ya baka izini ka kare kanka idan an takale ka.
Gaskiya.
Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Idan sun warware wannan zamantakewa da ke tsakanin ku, an yi yarjejeniyar zaman lafiya, suka zo suka warware, sai Allah ce to kai addinin Musulunci ya baka yanci, ba a ce kai kwance a zo a yaƙe ka ba, amma kai kanka fara taɓa kowa.
Gaskiya ne.
Wannan kama an baka dama ce ta rayuwa, domin idan aka ce duk wanda ya yi ma abu kakkarama, ko zagi ko bugu ko ne za a yi ma kakkarama, to an ba da dama yaro ɗan shekara 10 in kun kai ku 100 yana iya koran ku kenan.
Haka yake.
Saboda ba baka dama karama ba. Amma in ya san cewa in ya dangwale ka zaka dangwale shi, to zai ki dangwalin ka ba don tsoron Allah ba, don kakka dangwale shi. Kila wani na ce ma dan tafi ne ko dan kalaka, to sai ka kalle shi ka ce ka ga malam tukuza kenan, sai ya ki ce ma dan tafi ne ko dan kalaka, to ba dan komi ba, dan ya tsira da sunan da baban shi ya rada mashi. In kuma ya sake ya tsallako jan layi, to Allah sai ya ce kai maka mangare shi. Ina fata karatun ya fito fili. To shi ne nan aya take cewa waɗanda suka zo suka jajirce, aka zo aka yaƙe su, suka mai da martani, Musulunci ya kafu. To la yastawi alqa'iduna, waɗanda suke zaune, wato ba sa zuwa ɗaya, minal mu'minina, daga cikin waɗanda suke mu'mine, amma sai aka cire wasu, aka ce ghaira uli darari, banda marasa lafiya. Idan mutum mara lafiya ne dan bai je jihadi ba, babu laifi. Aka ce alƙa'iduna, su na zaunan nan ba su zowa daidai wal mujahiduna, da masu ƙoƙari fi sabilillah, cikin yaɗa hanyar Allah, bi amwalihim, su sa dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu, ba su zuwa ɗaya da wanda ya kwance bai yi aiki komai ba. Yace faddala Allahu mujahidina, Allah ya fifita masu ƙoƙari, masu jihadi. Yace ni bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, kuma da kawunansu, ala alqa'idina, an ɗora su sama a ɓangaren daraja fiye da waɗanda suke zaune ɗin nan. Amma fa wa kullum wa'ada Allahu husna, su duka inda sun yi imani, Allah ya musu alƙawarin kyakkyawan sakamako. To nan tunda an ce wa kullum wa'ada Allahu husna, kowanne amai kyakkyawan wato alƙawari na fifiko, to kakkace waccan magana an fasa ta, sai aka ƙara dawo da ita wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran azima. Ba an fasa waccan magana ba ne, in dai ɓangaren daraja ce wajen babban lada, Allah ce waɗanda suka yi jihadi sun fi. Kenan yanzu da wanda ya zama mumini zai yi sallah, zai azumi, zai zakka, zai kyautata wa iyaye.
وكان الله غفورا رحيما.
Ka ji mana dan a gaban aya gidan huɗu. Darajatin yana ciki, da'awehum fiha subhanaka allahumma yana ciki, buhura yana ciki, shine ce ma darajatin minhu wa magfiratan wa rahama. Wa in ba wasu tsirarun wurare da aka ce inna la ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum, ta an fara cewa anfusahum, amma sai aka ce wa amwalahum. Amma duk sauran wurare sai ka ji an ce bi amwalihim.
Wa anfusihim. Kenan dukiya abu ne mai shiga rai, wanda ɗan adam yana iya ba da jiki, bai ba da dukiya ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa sai aka ce to ɓangaren dukiya sai ka ji ana rinjayar da shi. Ana cewa tunjikum min azabin alim, sai aka ce tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi Sai ka ji an magana dukiya, saboda ɗan adam zai iya zuwa in dai gangar jikin shi ne.
Bi amwalikum.
Muna buga misali a laramma.
Na'am.
Mai mota zai iya zuwa ce da Allah ku dafa mun, mota ce ta mutu. Jama'a kaga duk an taru ana turawa. Eh, amma da zai ce okay, na gane, ashe matsalar mai ce ma, da Allah ku ba da dubu dubu in sha mai in wuce. Sai a ce to kai abin ka ma zama renin wayo kenan. Amma kai kuma jikinka ne ba ka zo ka ba da jikinka kana turawa.
Gaskiya ne.
Amma kuma an ce ba da kuɗi kake, ashe kenan kuɗi Allah yana gaya maka suna da wata irin daraja ta musamman, domin ɗan adam duk darajar shi da Allah yi, Allah ce wala qad karramna bani adama. Allah ya mutunta ɗan adam, ya bibita shi, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To amma sai aka ga wani ɗan adam ya sato kuɗi, to su jama'a su za su tara a ci gaba da bugun shi, a ce mi yayi, a ce kuɗi ya sata. Baka tambaya kuɗin ma na waye. Kuma kana iya zuwa rantar waɗannan kuɗin da ya sato ma a hana ka, amma ka yarda a buge shi tare da kai. Kuma da za a tambaya waɗannan kuɗin da ya sato, shi wancan mutumin da aka sato wa halal ɗin shi ne ma kai baka sani ba. Kai dai wannan tun da ya saci kuɗi, to wani ma sai an kashe shi sannan wancan ya riƙa tambaya a ce wani nawa ne, ni ya sato. Kuma duk da shi mutum ne, duk darajar nan tashi da mutuncin shi da Allah ya hana ma a zage shi, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab innal ladzina yarmuna al duk wannan abin da Allah ya hana a zarge shi ko a gaya mai bakan magana ko ai giba, amma dalilin ya tabo kuɗi duk an fasa wannan abu. Kuɗi ya tabo. Ina fata an gane. Ka je kurkuku ka tadda mutane an ɗaɗɗame su, mi suka ce kuɗi suka taba, wannan kaza ake bin shi. EFCC duk wanda kaga tana kawowa ba ruwanta da wanda zai wani. Dan kana gani EFCC ya kamata wannan labarin ko sauraron kamata, amma da an ce kuɗi ya ci kawai shi kenan za a kamo shi a ɗaure. To ai allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wanda Allah ya sanya mutuncin ku ne liƙe da dukiya. Saboda ko iyayen da suka haife ka, kaga dai su suka haife ka ko, to mai kuɗi daga cikin ku ya yi daraja da girma. Saboda iya kuɗi iya girman ka a galibin mafi rinjayen jama'a, in ka kasa mutane kashi 100, to 80 iya kuɗi Iya girman ka.
iya girman ka. Haka yake.
Jama'a an taru kowa da kowa, za ka ga mutum ya zo ana faɗo ana kuɗin ake girmamawa ba shi ba, ya tsaya ce ya sha mamaki. Kake zamanin da shi ake.
Gaskiya ne.
Kuɗin ne in yana so ya sha mamaki ya tsaya ce, in ya yi gardama kuma ya jaraba.
Ƙwarai.
Gani nan ya zo ya bar labari.
Allah ƙara ba lafiya.
Innal ladzina
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا بما كنتم؟
qalu Qalu.
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
Qalu mana.
قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Wannan aya ita kuma tana nuna mana duk inda kake zaune tare da al'umma, in dai ba a hana ka kai addinin ka ba, to wannan wurin zama ne, ko da su mutanen wasu na yi wasu ba sa yi, ba a hana ka ba, to ka zamna ka ci gaba da addini. To amma sai ya zama wani wuri ne inda an sa maka doka ba ku dama ka yi addini, kila an hana sallah, an hana duk wani abu na ibada, sai Allah ce to inna ardi wasi'a.
Gaskiya ne.
Ƙasa Allah mai yalwa ce, ka tashi ka zauna wani wuri sai ka yi. Ina fata an gane. To akwai wanda shi kuma wannan wurin akwai rauni na addini, amma kuma shi ɗin bai da fawar da zai iya gudanar da rayuwar shi, kila yana da rauni na tsufa, duk inda za a yi sai an riƙe shi, ba wani abu da zai iya yi na rayuwa. Sai Allah ce to innal ladzina tawaffahumul malaikatu, wannan za a ɗauko waɗanda su suna zaune wurin da ba a addinin, an kuma hana addinin, sannan kuma sun yi zaune a wannan wurin, sai kuma mala'iku suka zo ɗaukar rayukansu. Shine innal ladzina tawaffahumul malaikatu, waɗanda mala'iku suke zuwa ɗaukar ransu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kawunansu. Qalu, sai mala'iku su ce qalu fima kuntum, to ku a wani hali kuke nan, me kuke yi?
Ba ruwanku da addini. Sai su ce a'a, akwai dalili. Qalu kunna mustad'afina fil ard. Mu ai masu rauni ne a bayan ƙasa, ba mu da hali, ba mu da yanci, ba mu da dama. Sai Allah ce qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Shin ƙasar Allah ba mai yalwa bace? Ba za ku hijira ku je wani wuri ku yi ba? Ya ibadiyal ladzina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Me yasa, me hana ba ku je wani wuri ba? Sai Allah ce to dalilin haka fa ulaika ma'awahum jahannam. Duk wanda ya zauna inda aka hana shi ya addini kuma ya hannu kuma yana da lafiya da halin da zai iya canza wani wuri, sai Allah ce waɗannan yan wuta ne. Wasa'at masira, makoma ta yi muni, mutum ya gama rayuwa ya ci wuta. To waye wanda zai zauna inda ba a addini kuma a yi mashi afuwa?
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Illal mustad'afina min ar-rijali, sai dai masu rauni daga cikin maza, wan nisa'i da mata, wal rijali da yara, waɗanda la yastati'una hilatan, ba su da ikon wata dabara, wala yahtaduna sabilan, ba su da ikon gane daidai, saboda suna da rauni, ba su san ya za su samu wata hanya da za su bar wuri ba su je su iya rayuwa da kansu. Shine la yastati'una hila, wato wata dubara, ba su da wata dubara. Kaji ana ce ma la haula wala quwwata, ko baka gane ba?
Haula.
A can in kai ta izu 61. Ina fata an gane. Shine sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce to waɗannan
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا رحيما.
Ban yadda ba.
وكان الله عفوا غفورا.
Ka yi gaskiyar labari kenan. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fa ula'ika, masu irin wannan, Allah ya ce asallahu an ya'fuwa anhum, waɗannan Allah zai masu afuwa saboda babu yadda suka iya. Wato ka lura, shi addinin musulunci kullum yana da sauƙi.
Gaskiya ne.
Ba a kulle abu a ce ba ƙofa. Duk wani abu za a faɗi dalili a ce in kaza ya gagara to sai a yi kaza, in ba halin kaza sai a yi kaza. Amma a faɗi ma abu a dunkule ya zama babu ƙofa, to ba addinin musulunci ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu wannan an faɗi wanda ya zauna wuri ne ba a ibada, sai aka ce ba duka ne suka yi laifi ba, akwai wanda ba yadda ya iya. Wani hannun wasu al'umma yake, ya tsufa yanzu rayuwar shi komai ma yi mashi ake, to wannan sai inda ya tsinci kanshi. Wani kuma yaro ne ƙarami, ba yadda ya iya da rayuwar shi, shi ma wanda sai yadda aka yi da shi. Sai aka ce to duk irin waɗannan wa kana Allahu afuwan, dama Allah mai afuwa ne, gafuran kuma mai gafara. Yace yaya?
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
To ba mamaki wani ya ce to ai in na tashi na bar inda na saba, nan dangi na suke, nan abokai na suke, nan hudodi na suke. Sai Allah ce a'a, wannan ba abun dubawa ba ne. In dai an hana ka sallah, an hana ka ibada, in ba an baka dama ka yi, to ba kuma dole sai kowa ci gaba da yi ba. In dai kai an baka dama yi, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da harkokin ka, zaka iya rayuwa a ko'ina in dai ba hana ka aka yi ba. To in an hana ka kuma, to ka tafi inda zaka je ka samu damar yi. To kada kai tunani ya za ka yi da rayuwarka. Sai Allah ce wa man yuhajir fi sabilillah, duk wanda ya hijira in dai don Allah ya yi ta, to ya ji fil ardi muragama, zai samu abin da zai turmusa hancin waɗancan waɗanda suka kore shi. Sai Allah ya bashi yalwa. Kaji ana cewa ala ragami an fi abi zarri, ko baka gane ba? To shine muragaman ɗin nan, kai ya shiga maka duhu. Wato abin da su waɗanda suka kore ka, to sai ka samu abin da zai ba su haushi. Wato sai Allah ya buɗa maka muragaman, sai Allah ya baka wata dama, wasa'atan da yalwa. Sai Allah ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya fita yana mai hijira, amma ya tafi ne don Allah da manzonsa, summa yudriku al-maut, sannan sai mutuwa ta riske shi, to faqad waqa ajruhu ala Allah. Waɗannan Allah ya riga ya musu alƙawarin rahama. Misali, mutum ne ya hijira nan a hana shi, sai ya tafi kan hanya dan ya je ya samu mutane ɗan uwansa na kirki da zai riƙa rayuwar ibada tare da su. Kawai kan hanya sai ya rasu. Bai je ba ya kama abun gadan gadan ba, amma dalilin wannan abun da ke ransa, kishin wannan abun da ya tafi, sai Allah ya ce dan aljanna ne. Faqad waqa ajruhu ala Allah.
Ladarsa ta riga ta afka wurin Allah, kamar Allah yana cewa na wajabta ma kaina sallama shi wannan aikin da yayi, niyyar nan kawai Allah ya ansa. Domin wa kana Allahu ghafuran, Allah mai gafara ne. Ba mamaki kai tunanin yayi laifuka a can, sai Allah ce a'a, mai jin kai ne. Me ake nufi ghafuran? Wato kai laifi a rufe wannan laifin, yau ba ka gan shi ba. Wancan kuma rahiman, jin kai. Bari ai ma Hausa ka gane karara. Kamar mutum ne ya baka rancen miliyan 10 kai kasuwanci, kawai da ya baka miliyan 10 da sai ta nutse. Kawai duk inda ka gitta sai ka ji an ce an ga wani da 'yan sanda yana neman ka. In ka sha kwana ce ba ku haɗu da wani ba, yanzu nan mun gan shi da 'yan sanda. Can sai a ce maka an ma gan shi da soja yana neman ka. Magana ce ta ɓoyewa, kana kwanto saboda miliyan 10 nan. Kana sha wata kona kicibis kawai sai ka gan shi tare da mota 'yan sanda. Ya ce wallahi, ya ce in uwa ne bari rantsuwa ta wannan, shigo mota. Ka shigo, ya ce to abin da ya sa ka ji na neman ka, ai akwai miliyan 10 da na baka, ka san da ita ko baka sani da? Ya ce na sani. Ya ce to ita ce na kira ka in gaya ma na yafe maka. Wannan kuma miliyan 50 ce na baka dan ka ja jari, na san halin yau da kullum ne. To wancan gafura shine yafe wannan laifin na dubu miliyan 10. Rahiman kuma ita ce wannan miliyan 50. Allah zai yafe maka laifukan da kai tun da ka tuba, sannan sai ya baka kuma gidan aljanna. Bayan ya yafe laifin bai ba azaba ba, ga wuta can tana cin wasu da ba a yafe ba, ba su tuba, kai kuma an yafe, sannan kuma ga rahama an baka mara iyaka.
Allah ƙara yawan nasara.
Shine gafuran Rahima, a rufe laifin kuma a jikanka.
Rahima.
Allah kai mana. Ya ce
وإذا ضربتم بالأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Da wani sharaɗi?
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Da waƙafi yajin.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan za ku tafiya a bayan ƙasa, ya ce falaisa alaikum junahun, babu laifi, an taqsuru min as-salat, ku rage sallah. Shine darabtum fil ardi. Ka san akwai darabtum bil ardi, akwai darabtum fil ardi. Darabtum fil ardi shine tafiya harkokin kasuwanci. Daraba bil ardi shi kuma buga ƙasa da ake wajen taimama haka. Ina fata an gane. To shi wannan ana maganar tafiya ne. Wa idza darabtum fil ardi, idan za ku yi tafiya a harkar kasuwanci ko kuma wata tafiya da ta kama ku, sai Allah ce fa laysa alaikum junahun, babu laifi akan ku, an taqsuru min as-salat, ku rage sallah. Amma akwai sharadi na rage sallar nan.
Gaskiya ne.
Yace in khiftum, in kun ji tsoron, an yaftinakum allazina kafaru, kafirai su fitine ku, domin innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Lalle kafirai makiyan ku ne a zahiri. Dan haka a nan sharaɗi na ƙasuru shine ya zama kana tafiya amma akwai wani hali da ya same ka na tsoro da kake ciki, in ma tsoron barayi ne, tsoron dabbobin daji ne, a 'yan bandits ne, duk wani abu da ya zama dai matsala ce da kake jin tsoro, to wannan tsoron zai sa ka rage sallah. Rage wannan kuma ko kasrun fil kamiyya ko fil wa akwai kasrun fil kamiyya, wato yana magana adadin ita sallah, akwai kuma kasrun fil kaifiyya, wato kai ƙasar na tsarin yadda sallah take. Misali, idan ka zo za ka rage adadi, zai zama ana yin raka'a huɗu ne sai ka yi biyu, kaga fil kamiyya ne wannan, wajen adadi ne ka rage. Akwai kuma fil kaifiyya, wanda shi yadda ake yin sallah ne, idan kana miƙewa ka karanta dogon karatu da dogon ruku'u da dogon sujada, sai ka takaita su, sai ka yi tsaka-tsaki saboda wannan abin da kake jin tsoro. Da haka kowanne ya halatta ka yi shi. Domin idan ka karanta can gaba ayar da za ka karanta ta ma magana wa iza kunta fi fa kamta lahum salata, ka ganin ragewa ne na adadi. Can kuma da aka zo aka ce na kaifiyar sallar, har ta kai ga inda ko da babu filin da za ka yi ruku'u, sai aka ce fa in khiftum farijalan aw rukban, ko kuna kan tafiya kawai sai ka riya ta a zuci, a lokacin kayi ruku'u ne, kayi sujjada ta zahiri, kaga ka rage kaifiyar sallar, amma Allah ya ansa. Ina fata an gane karatu. Saboda haka kaza ya ce
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة معكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Gila.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa idza kunta fihim, lokacin da ka kasance cikin su kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa aqamta lahum salata, ka tsara masu sallah, faltakum ta'ifatun minhum ma'aka, sai wasu al'umma daga cikin su su zo tare da kai, wal ya'khudhu aslihatahum, su kuma wasu su riƙe aslihatahum, jam'i na makamansu. In an ce silahun takobi, to su riƙe kayan fada. Duk wannan in ka gana mana gana fada a musulunci ba an zo za a yaƙe ku ne, Allah ce ku mai da martani, ba ana zanne lafiya musulmi ya tada hankali ba.
Gaskiya ne.
Fa iza sajadu, idan su sun yi sallai, to falyakunu min wara'ikum, su waɗancan su zo ta bayan waɗanda ba su yi ba su zo daga baya. Wal tati ta'ifatul ukhra, sai wasu su zo waɗanda lam yusallu, ba su yi sallah ba, fal yusallu ma aka su yi sallah tare da kai. Kenan waɗannan sun yi sallah, to waɗanda ba su yi ba su ma sai su zo su tsara tasu sallai. Alal misali, sai zama sallah ce mai raka'a huɗu, waɗannan sun zo sun yi sallah tare da manzon Allah raka'a biyu, su kuma waɗancan ba su yi ba, sai su waɗancan su zo su ba su kariya, su ma waɗannan da ba su yi sallah ba su zo su yi sallah tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine wal tati ta'ifatun ukhra, sai wasu su taho waɗanda su lam yusallu, ba su riga sun yi sallah ba, fal yusallu ma aka su yi sallah tare da kai, su ma su zo su yi wannan kwara biyu. Sai Allah ce wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum, su kuma waɗancan su riƙe, wato in an ce hizrahum shine su ɗau mataki. Tahziri, in an ce tahziri shine razani, a ce ma ai ɗinka, to su su ɗauki mataki, su ne su yi zaman dako su ba ku kariya, ku ku yi sallai. Ina fata an gane. Sai Allah ce amma kafirai ba haka suka so ba. Waddal lazina kafaru, kafirai sun yi guri, sun so, law tagfuluna, da za ku gafala, an aslihatikum, ku ƙyale kayan ba ku, ba ku ɗauki mataki ba. Me za su yi? Wa amtiatikum, su ku bar kayayyakin ku, sun so ku gafala, fa yamiluna alaikum mailatan wahidatan, su yi maku mamaya ɗaya, su kewaye ku su gama da ku. Kenan addinin musulunci yana gaya maka shi musulmi kai ya zama rago, kai ya zama talasu, ya zanna cikin shiri. In dai kana kan hanyar gaskiya, to kariya cewa akwai makiya gaskiya za su faɗa da kai, ya zama da sun taso, suka taso da lauyoyi, kai ma kana da lauyoyin ka gefe guda. Ina fata an gane. Wadda allazina kafaru law takfuruna an aslihatikum wa amtiatikum fayaziduna alaikum mailatan wahidatan, za su tsammanin baku da lauyoyi, sai su yi cinin lauyoyi. Sai zama dama kuna da shiri, kuna da tsari. Duk abin da mutum ya taso ma kana da kalashi. Akwai wanda shi hanyar lalama da kwanciyar hankali da bayanai na natsuwa suna yi mishi, to wannan su za a yi mashi da bayani na natsuwa da lalama, a ja aya, buga misali, zai gane, zai fahimta. Akwai wanda duk abin da ka sani bai gane shi sai mangara. Ina fata an gane, sai an yi mangara sannan yake fahimta. Alhamdulillah. Sai ya ce yaya? Amin, amin, amin. Sai ya ce yaya? Amin. Ya ce yaya?
Wala junaha alaikum.
Wala junaha alaikum. Allah mai girma ɗaukaka ya ce babu laifi akan ku in kana bikum azam min matarin, idan akwai jarabta ta cuta. Nan an kira shi ne ruwan sama, amma sai aka kira shi shi ma a matsayin cuta. Dan mi? Saboda zai iya hana shi kanshi yanzu a tashi a tafi sallar, dalilin ruwa ana iya rasa sallar jami'i. Sai Allah ce to idan akwai irin wannan, babu laifi akan ku an taba'u aslihatakum, tunda ana cikin halin ruwa, ku aje kayayyakin ku, amma duk da haka fa wa khuzu hizrakum, a farko ku zanna dai cikin shiri. Ko da a ce akwai ruwan saman, ku dai zanna cikin shiri. Inna Allah a'adda lil kafirina azaban muhina. Allah ya yi wa kafirai tanadi na azaba mai wulakantarwa, Allah shi kare. Sai ce yaya?
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Fa iza da ma'anan
وإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Inna salata.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Saboda haka kenan yanzu wannan ana gaya maka sallar ƙasar ne idan kuna cikin hali na tafiya, kuna cikin hali na tsoro.
To a nan kuma sai ya zama lafiyar ka kalau, babu kuma wani tsoro da kake cikin shi. Wata rana ma motar kace kuma ba mai jiran ka, ba dalili da zaka rage sallah. Saboda haka ƙasar akwai ta a Qur'ani, amma sai akwai sharaɗi na wani abu da ya zama na tsoro ne, ana cikin wani hali, wannan za a rage sallah. Amma haka kawai daga kayan tafiya, babu dalilin da za ka rage sallah. Alqur'ani bai zo maka da wannan tsarin ba. Amma akwai shi a littafi. Kar ka ɗauko littafi ka buga hujja ka ce ai gashi akwai. Mun san wannan akwai, ba littafin Allah ba ne ka ji. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce to fa iza qadaytumus salata, idan kun gama sallah, fazkurullaha, ku ambaci Allah, qiyaman, a tsaye, wa qu'udan, kuna tsaye, wa ala junubikum, akan kuna kishin gida ma ku ambaci Allah. Kenan nan me ake gaya maka? Kenan ko kana halin cikin rashin lafiya, ita sallah za ka yi ta kariya a zuci, za ka yi gwargwaron yadda hankalinka yake. Inda sallah ta sauka kanka shine ya zama baka san mai zuwa ba, baka san mai tafiya ba.
Gaskiya ne.
To wannan kuma ba kai ne ka fasa ta ba, ita ce ta ƙiyuwa. Ina fata an gane. Na wa qu'udan, a zaune kenan. Ina fata an gane. Ka san akwai al-qu'udu, akwai al-julus, akwai ijlis, akwai uqud. Ina fata an gane me bambancin su. Ina fata an gane. Kenan wanda yake kwance yana kishingide, in za ka ce mai tashi, sai ka ce mai uqud, kamar ka ce mai tashi zaune. Wanda yake tsaye kuma ka ce mai ijlis, zauna. Ina fata an gane. Kamar kishingide mutum yake ko kwance, to in kana so ka ce mai tashi zaune, ka ce uqud. Ina fata an gane, al-qu'ud da kenan. Amma ya tsaye yake, sai a ce mai ijlis.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce ko ambaci Allah a tsaye ko a zaune. Kenan yanzu wannan sallar da ake ta ƙasar, kila akwai addu'o'i da ka saba yi, in ka gama sallah kana tsaya kai addu'o'i ka roki Allah. To sai zama irin wannan sallar ce ta halin tsoro, sai aka ce fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Saboda haka sauran addu'o'i da ka saba yi, kai su kana cikin tafiya ko cikin mota ko bayan ka tada mota ka fara tafiya, duk addu'o'in da kake sai ka yi su na. Amma in kai shiru ka tsaya nan inda ya zama akwai matsala, kawai ne zai dare ka. Ina fata an gane karatun. To fa iza da ma'anantum, in kuka natsu babu tsoro, kuna cikin zaman lafiya, to fa aqimus salata, ku yi sallah yadda take, ba magana a rage komi.
Da addu'o'in.
Eh?
Da addu'o'in ba.
Yawa, da addu'o'in da komi da dogon karatu duk da kake yi. Fa iza da ma'anantum, idan kun natsu, to fa aqimus salata, ku tsaye da sallah asalin yadda take in ana zaune lafiya. Ba ku gutsutsure wani wuri ba. Wancan an ce ku gutsutsure ne saboda hali da kuke cikin lalura. Domin inna salata, lallai sallah, kanat alal mu'minina kitaban, ta kasance ga mu'mine wajibi ce, kuma mawquta, mai lokuta. An mata lokaci ne, maimakon a ce to yanzu ka bari sai ka dawo gida sai ka yi ta a natse kamar azumi. Kaga shi azumi cewa akai kana cikin wani yanayi, baka da lafiya ko kan tafiya, aje. In ka aje, in ka dawo sai ka zo ka yi shi cikakke bayan ka samu lafiya. To ita sallah ba haka take ba. Ita ana rarragewa a dalilin rashin lafiya. Kaga yanzu misali kamar da azumi shi ma ana mai ƙasar, to an ga dama a ce to tun da kana cikin halin tafiya, misalin ƙarfe 12 sai ka ɗan ci abinci, daga nan kuma sai bayan la'asar ka ɗan taɓa, daga nan kuma ka iya ɗan kurɓar ruwa babu. Saboda shi ana so a yi shi asalin yadda yake, sai aka ce to in baka da lafiya ka aje, bayan azumi sai ka dawo ka yi shi, saboda shi ba a yin guntu guntu.
Ƙwarai.
Ina fata an gane. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Yace ya
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
In takunu.
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Da kyau.
وكان الله عليما حكيما.
To idan ta riga ta yamutse, sun tsokane ku, sun ce ba za ku yi addini ba, ku kuma kun ce sai kun yi. To inda baki suka faɗa wannan, ku ci gaba da harkokinku. Zagi ne, lan yadurrukum illa azan, zagi, kazafi, ku ci gaba da addinin. Abinda kuke iya mai da martani ku maida, amma kan ku taɓa kowa.
Gaskiya ne.
To nan kuma sai suka zo suka ce sun mata kale ku, sun zo sun ce za su taɓa ku, sai ta yamutse, abu ya zan yaƙi. To wala ta hinu, kakku rauni fifti ga ilqaumi, wurin bidan mutanen. In dai ta riga ta yamutse, to kuma ba magana kai sanyin jiki, kar ka nuna tsoro. In takunu talamuna, in kun kasance kuna jin raɗaɗi, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin raɗaɗin, kama talamuna, kamar yadda kuke ji. Saboda haka Duk abin da kake ji na tsoro, wani mutum kana jin tsoron shi, to shi ma hon mutum ne. Saboda haka in ka jajirce, in bugawa ce, yadda ka ji ciwo in aka buge ka, shi ma yana jin ciwo. Ina fata an gane. Saboda haka yadda ka ga mutum ya yi hargagi ya bata maka rai, to mutum bai iya bata maka rai shi ma sai ran shi ya ɓaci. In ran shi ya ɓaci ne yake iya bata maka rai. Kila baka gane karatu ba, saurara ka ji. Mutum sai ya zo yana maka maganganu amma yana fara'a. Shin wannan abin zai tada maka hankali? Ai ba faɗa ba ne yake maka. To amma in yana so kai din ya bata maka rai, to sai ya gumci hushi da ɓacin rai ya murtuke, sannan kai din sai ya sa ka ɓacin rai. Haka ne ko ba haka ba? Kenan haushi wa ya fara ji? Shi ya fara ji. Ko da kuwa mutum ya yi maka haka, abin da ya yi maka shi ya yi maka shi, bambanci kawai kai ya ma ta gaba, shi ya yi ta baya. Ko ba ɗaya ba ne? Abin da ya yi maka wallahi ya maka shi. Kawai bambanci kai ta gaba ne. Da haka to idan ka zama wawa ka ji tsoro dan shi, to ka zama talasuru. Duk abin da ka san kana ji zai iya ji. Dan haka duk wanda ya zo a dubu zo a miliyan, zaka ji ya ce ma kai baka iya wasa ba. Ina ba ta an gane. To in ta riga ta lalace kenan. Amma abin da aka san musulmi shine natsuwa, kwantar da hankali, kau da kai da duk wani abu da za a yi mashi. Amma in ta riga ta ya matsa, to kuma kakka zama ranko, shine abin da ake gaya maka. In takunu ta'lamuna, ta'lamuna wa daga alimun ne, aka ce alimun raɗaɗi. Ina fata an gane. To shine aka mai da shi fi'ili. In takunu ta'lamuna, in kun kasance kuna jin raɗaɗi, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin raɗaɗi, kama ta'lamun, kamar yadda kuma kuke. Sai aka ce amma ku wa tarjuna min Allah ma la yarjun, akwai abin da kuke kwaɗayi wurin Allah wanda su ba sa kwaɗayi. Saboda haka ku kuna ma fatan rahama Allah. Ina fata an gane. Sai ce wa kana Allahu mi lalle aliman, Allah masani ne, hakiman gwani. Sai ce
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله.
ولا تكن
ولا تكن للخائنين خصيما.
Sai Allah ce inna anzalna ilaykal kitaba, lalle Allah ce mu muka saukan maka wannan littafi, litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci tsakanin mutane. Da me za ka yi hukunci? Sai ya ce bima araka Allahu, da abun da Allah ya fahimtar da kai. Da abun da Allah ya fahimtar da kai. Ka san kalmar ara akwai wadda take nufi basariya, akwai kalbiya, ko ba haka ba ne? To wannan ita basariya ce, wannan ita kalbiya ce, ba basariya ba. Wato ba sai abun da ka gani yanzu, kamar misali sai ka hukunci alƙali zai yi. To shi alƙali in ya ce sai ya ga abun ƙiri-ƙiri yadda abun ya faru, zai yi hukuncin? Ba zai ba. Za a zo a karanta mashi abu ne, sai ya tsaya ya kalli dalilan wannan, ya kalli dalilan wannan, ya kalli dalilan wannan, ya tuna kuma me Allah ya faɗa, sai ya yanke hukunci. Idan a cikin mutanen wani ya ɓoye wata gaskiya, aka yi juyin duniya aka gaza ganowa, amma shi alƙali iyaka bayanan da suka tattara gaban shi, wannan mutum shi ke da gaskiya, ashe makaryaci ne, tsabai ilin ɓoye iya da bayanai, to alƙali baya da laifi. Ita dama duk inda ka ga ara kalbiya, za ka ganta da maf'ulun bihi guda biyu. Basariya kuma tana da maf'ulun bihi guda ɗaya. Wannan kuma maf'ulun bihi ne guda biyu. Kenan duk abin da ya zama iyakar abin da ka gane kenan, baka da wani dalili saɓanin wannan. In kai alƙali ne, kawai yanki hukunci da iya abin da ka gane. In akwai wani wanda ya ɓoye gaskiya, to wannan kuma kan shi ya cuta, bai cuce ka ba. Amma kai kakka yadda ko da wasa a baka wani abu ka zalunci wani. Amma sai ya zama bayani ne aka baka, shi kuma bayanin nan matsayinka na wanda bai san gaibu ba, ka gaza tantancewa, to shikenan kai ka riga ka fita.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai Allah ce amma wala takun lil kha'inin khasiman, kakka zama mai ba da kariya ga masu ha'inci. Ba mamaki mutum ha'inci yayi, kai kuma ka san shi, ko akwai wata alaka da ta taba hada ku, sai ya zama dalilin sanayyan nan da kai da shi sai kake ƙoƙari yadda zaka taimake shi a wannan shari'a. Duk sanda zaka taimake shi, wa zaka zalunci wani ne.
Kai ya kira ka a gefe yana bayani, ya ce wallahi abin da ne shafa kuskure ne aka samu. To a daidai sanda za a baka gaskiya, za a ba wani, za a zalunci wani mutum wanda shi kuma shi ke da gaskiya.
Gaskiya ne.
To shine nan Allah yake ce maka wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zama mai ba da kariya, mai husuma ta ba da kariya ga masu ha'inci. Wastaghfirillah.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Yace ka nemi gafara Allah domin Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai ya ce
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Allah ce wala tujadil, kada kai jayayya, kai ja'in ja, kai jidali, kai husuma anil ladzina yahtanuna anfusahum, don kare waɗanda suke ha'inta kawunansu. Mutum ya riga ya cuci kanshi, ya zalunci kanshi, ba lallai sai gaban alkali ba. Za a iya zuwa wani abu mai ne na tattaunawa, ku ɗalibai za a je gaban malam. Sai zama wani mutum shine yayi ha'inci, kai kuma mutumin ka ne, kuna hulɗoɗi tare da shi, sai ya kira ka, ya san kana nan abun ya faru. To wannan kuma ka faɗi fi sabilillahi kawai abun da ya faru.
Gaskiya ne.
In ya so in aka fito ka bashi haƙuri kawai. Sai ya fito yana mazure ce yanzu ni za ka yi haka ne tsakaninmu da kai, ka ce tsaya ka je, wallahi ba abun da na tuno kawai sai haɗuwar mu da ni da kai gaban Allah. Shi kaɗai ya faɗo mana, amma na zo da niyyar in taimake ka tsakani da Allah. Kawai wannan bayanan na zo zan yi shi na tuna haɗuwar mu da Allah, amma da Allah ka yi haƙuri. Eh, in wani bashi ne ma ka ce za mu haɗa shi mu biya shi, zan ba da kaza, ka ba da kaza, a biya shi, shikenan kawai magana ta wuce. Dan duk wanda ya ce zai tsaya maka magana ba ta tashi, kaji mutum ya ce billahi lazi wannan magana muka shiga, wannan magana ba ta tashi daga nan har gaban Allah, wannan ya cuce ka. Ka bari ta tashi nan a ɗaure ka tam a gama a sake ka. Amma ta je gaban Allah ba mai iya taimakon kowa. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Lalle Allah ba son duk wanda ya zama mai yawan ha'inci, mai ɗaukar zunubi. Yace
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضي من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Allah ce yastakhfuna minan nasi, wai suna yin ƙasa ƙasa dan kada mutane su ji. Wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa iya ɓoyewa Allah. Ina fata an gane. Kawai ranka ce suna jin tsoron mutane, ba su jin tsoron Allah. Da kama an ce ya khafuna minan nasi wala ya khafuna min Allah, sai ka ce tsoron yastakhfuna, kamar baka ji an ce fastakhaffa qaumahu fa abahu. Shi Fir'auna sai ya sassaftar da hankalin mutanensa. Kaji ana cewa wa man khaffat mawazinu. Ina fata an gane. To shine yastakhfuna minan nas, suna yin ƙasa ƙasa dan kada mutane. Fantalaqu wa hum yatakhafatuna, yatakhafatuna bainahum illa bistum. Shine yastakhfuna minan nas, suna yin ƙasa ƙasa wai dan kada mutane su ji, wato suna koyewa mutane. Wala yastakhfuna minan Allah, amma ba sa iya koyewa Allah, domin shi Allah wa huwa ma'ahum, yana tare da su. Izi yubayyituna, lokacin da suke kwana da shiri, suna kwana suna shirin ma la yarda min alqawli, abin da Allah bai yarda da shi ba kwata kwata wajen magana. Wato suna kulla kulla, suna so su yi wani abu wanda Allah bai yarda ba na sabon Allah. Sai Allah ya ce to ai suna ganin kamar sun ɓoyewa mutane ne, amma ba sa iya ɓoyewa Allah. Shine izi bayyituna, kwana da shiri. Kaji ana cewa allazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Ina fata an gane. Lanubayyitannahu wa ahlihi. Shine nan karatu yake gaya maka. Izi bayituna ma la yarda min alqawli wa kana Allahu bima ya'maluna muhitan. Duk abin da mutane suke aikata Allah ya kewaye da sanin shi. Ha
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Faman yujadilu.
ومن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Ku saurara, nan ana magana akan duk wanda zai ba wani kariya alhali ka san mutumin nan bai da gaskiya, amma kake so ka ba shi kariya. Sai Allah ce ga wata tambaya za a yi muku. Ha saurara, antum ku da kuke so ku ba wasu kariya, jadaltum, kun yi jayayya, haula ku waɗannan, jadaltum, kun yi jayayya, anhum, wurin ba su kariya, fil hayati duniya, a rayuwar duniya kun tsaya kikikaka kun ba su kariya. To an ji kun kare su, nan maganar ta wuce, an yi shiru. To fa may yujadilullaha, Wa zai yi jayayya da Allah anhum wurin kare su yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama? An may yakunu alaihim wakila, waye zai zama wakili ya zo ya ce ya tsaya musu a gaban Allah, ga su sun yi laifi? Saboda haka to duk wanda ka san zaka ba kariya, yanzu ga abubuwa da suke faruwa duk duniya, kowa ya gane cikin Bukhari mun zaro ƙarya, kowa ya yarda cikin Muslim mun zaro ƙarya, amma malaman duniya sun yi ca suka zo suka ce za su ba su kariya. To gashi a duniyan can ma kun gaza kare su. To yanzu in kuka tara ɗalibai kuka sa su a ɗaki kuka ce ku rabi da su, wannan Bukhari da Muslim duk abin da ke ciki gaskiya ne, kun ba su kariya a nan duniya. To ranar tashin alkiyama kuma an je gaban Allah, waye zai iya ba da wannan kariya? Wallahi ko duniya akwai tambayar da in muka yi maka sai dai ka ba mu haƙuri.
Gaskiya ne.
Amma maganar hujja wallahi baka saka ba da.
Sun fi ɗari. Sun fi ɗari.
Yanzu mara tambaya mai sauƙi muka tambaya muka ce a'a, Imamul Bukhari da Muslim mun yadda a batta ma mutanen kirki ne, sun yi duk komai abin da ya kamata. To tambaye shi ne sai kuka ce ba a iya fahimta addini, ba a iya gane sallah sai an karanta littattafansu. Sai muka ga tarihinsu ba su ɓoye mana ba, ba su yi zamani da annabi ba, ba su yi zamani da sahabbai ba, bal hatta tabi'ai ma ba su yi zamani da su ba. Wannan rubuce ke duk malamin duniya ba mai shakkar wannan. Sai muka ce ah, to ai shi wannan mun duba shi wanda ya rubuta Sahihul Bukhari, mun ga baban shi sunan shi Muhammad, dan shi wancan sunan shi Isma'il, baban shi sunan shi Isma'il. To tunda Isma'il ɗin nan musulmi ne, har gaya da suna na Annabi Isma'ila, har gashi dan shi ya sa dan shi makaranta yayi karatu. Muka ce to shi yana sallan nan? Aka ce eh, musulmi ne. To yanzu tunda yana sallah, shi ina ya ga sallah? Dole tunda ko kuma ya girmi baban shi? Eh, ai dai kai da bai girmi baban shi ba, baban shi ya girme shi. To tunda baban shi na sallah, shi ne muka ce to ina baban shi ya ga sallan nan? Wannan tambaya ce ta gaza ansuwa, ina ya ga sallah har ya gane ta? Ko bari ya sai da dan nashi ya gama rubuta mai littafi ya ce to baba an shi da sallah. In dai yana sallah dole akwai inda ya ga sallan nan. To ni ɗaya dalili inda baban shi ya ga sallah a hana ni kuma in ga sallah wannan wuri, ko ni dan daga masu suka nake? Shi ne haka karatun da gaza ganewa abin ko zaɓe ne.
Alƙara nisan kwana.
Kuma in ka ce wanda duk ya riƙe Bukhari, ka ce wanda bai karanta shi ba in yi sallah bai da sallah kafiri ne, ban yi gardama da ka kafirta ni ba, na yarda, amma haɗa ni da mahaifin Bukhari, tunda shi ma ya riƙa yin sallah ba Bukhari, sannan ba haife shi ba. Ka kafirta ni na yarda, amma sa shi ciki, sa mahaifin Bukhari, don ya taɓa yin sallah bai karanta Bukhari ba, don ba haife shi ba ma balle ya rubuta littafi. Ina fata an gane. Shi da Allah ce ha antum haula'i jadaltum anhum, kun yi jayayya don kare su fil hayati duniya, a rayuwar duniya. To kun kare su, mu tambaye ku fa man yujadilullaha anhum, waye isa ya jayayya da Allah anhum wurin kare su yawmal qiyamah? An ɗin nan mujawaza ce fa, ka lura. Akwai an mujawaza, wato anhum wurin kare su, waye ya isa ya zo ya kare su? An man yakunu alaihi wakila, ko waye isa ya zo ya tsaya masu? Babu shi. Sai ce yaya?
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mugun aiki, aw yazlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kansa, summa yastaghfirillah, sannan sai ya nemi gafara Allah, yajidillaha ghafurar rahima, zai samu gafara, zai samu Allah mai gafara mai jin kai. Kenan mi ayan nan take gaya maka? Duk wanda yayi laifi, farkon abin da ake nema wurin shi tuba ne, ya tuba. Kai laifi, eh, sai kai istighfari. Kuma akwai tuba ba akwai istighfari, don ba ɗaya ba ne. Eh, shi yasa sai ka ce fastaghfiru rabbakum summa ku nemi gafara, fastaghfiru rabbakum Summa tubu ne, ku nemi gafara sannan ku tuba.
ثم توبوا إليه.
Wato shi istighfari da tuba, wato tuba shine summa taba alaihim liyatubu, wato dawowa daga wannan laifin. Kana wannan laifin, to sai ka dawo ka daina yi kwata-kwata, ka koma ga Allah. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataban, wato yana dawowa ga Allah mataban, dawowa, ya dawo ya bar yin wannan laifin. To sauran shi asalin laifin wanda yayi, shi kuma sai ya nemi Allah ya yahe mai shi. Dan haka sai ka haɗa biyu, kai ya zama kana yin laifi amma kullum kana tuba. To abin da kake yi kai kullum istighfari kake amma baka tuba ba.
Istighfari ne ba tuba. Kana yin istighfari, amma kuma shi laifin da kake istighfari kanshi kana yin shi. Kana yin cuwa-cuwa, kana badakala, kana istighfari. To abu ɗaya ka ɗauka, baka yin ɗaya. Da haka sai ka yi tuba kuma ka yi istighfari. Laifin da kai sai ka yi istighfari. Shi laifi wanda ya riga ya faru istighfari yake nema. Ina fata an gane. Shi kuma wancan laifin
فإنما يكسبه على نفسه.
Wa kana Allahu aliman hakima.
وكان الله عليما حكيما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce dukkan mutumin da ya aikata wani mugun laifi, wa man yakasib isman, duk wanda ya aikata laifi, to fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, kansa yayi mawa. Saboda haka ka riƙe da kyau, man amila salihan Fali nafsi.
فلنفسه.
Duk abin da kaga mutum yana tarawa, kan shi yake tarawa. Yanzu ba mutunci ba, to mutunci wani bai tara ba. Ko da mahaifinka mai mutunci ne, mai daraja, mai kima, to abin da zai cece ka shine kai ma ka tara naka mutunci. In ba haka ba sai a riƙa buga misali da kai ana cewa albasa ba ta halin ruwa ba, bai gaji baban shi ba. Saboda haka idan ka ga babanka da mutunci, in kana so ka gaje shi, shine kai ma ka yi mutunci. To mutuncin naka ne, don shi aikin da babanka ya yi kan shi ya yi mawa. Man amila salihan fali nafsi. Duk wanda yake kyakkyawan aiki, wannan kyakkyawan aikin zai ta ci gaba da bibiyar rayuwar shi ne. Wani abun kayi aikin ƙwarai, wallahi ba ka raye ma sai ya bibi ƴaƴanka. Idan ƴaƴanka sun zama mutanen ƙwarai, sai ya zama mutuncin su ya haɗu da naka da nasu. Amma kai kai na ƙwarai, su suka yi na banza, to ba yadda za a yi wannan mutuncin da ka taɓa yi kwata kwata ya shafe su. Su sun tashi a matsayin mutanen banza, ko gaban Allah aikin da kai na alkhairi ba zai taimake su ba. Da haka kenan duk wanda ya aikata laifi, to fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, kan shi yake yi mawa. Sai ya ce wa kana Allahu aliman, Allah masani ne, hakiman kuma gwani. Yace yaya?
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
To man yakasib khati'atan, duk wanda ya aikata laifi fa, akwai al-mukhti'u, akwai kuma al-khati, wato wanda ya zama mai kuskure ne, akwai kuma wanda ya zama kuskure ne irin na ganganci. Nan wa man yakasib khati'atan, ina fata an gane, ba kuskure irin wannan na al-mukhti ba. Wa laysa alaikum junahun fima akhta'tum bi, kaga wannan kuskure ne. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ina fata an gane. Amma kace inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina. Fir'auna kuskure ne, danganci ne, ina fata an gane. Shi yasa azaba wata jahannama kace la yakuluhu illa al-khati'una, ina fata an gane. Danganci ne na wurin, ba wai kuskure ba ne, ina fata an gane. To shine nan karatun ya ce wa man yakasib khati'atan, duk wanda ya aikata wani laifi na ganganci, au isman, ko ya aikata wani mugun zunubi, summa yarmi bihi, sai ya jefa ma wani laifin bari'an don kuɓuta. Kai kai laifi, amma haka kawai maimakon ma ka barranta kai kadai, kawai sai ka liƙawa wani. Misali, ka ɗauko wani kayan laifi, ka hangi ma'aikata, kawai wani abu ka jefa shi jikan wani ko cikin kayan wani. Wannan mutum gaban ka kawai kaga an kama shi ana ɗaure shi. Yanzu duk Najeriya da wanda ke wajen Najeriya, in dai ya ma Najeriya cikakken sani, to ya san suwaye tushen Boko Haram, an san suwaye suka kawo ta'addanci. Ba mu kira sunan kowa ba, amma duk mai kaza aljihu bai jimirin as. To amma da muka zo da da'awar Qur'ani, sai suka riƙa cewa ai hatara da su, za su kawo tashin hankali, za su kawo fitina, kada a zubda jini. Sun mayar bihi bari'an ne, sun yi laifi ne suke so su liƙa mana wannan laifin. Wai cewa ake ai hattara da masu da'awar Qur'ani ne, kun ga fa ana cikin matsalar Boko Haram bata iya wucewa ba, kar su jawo wata fitina. Kai yanzu inda ka san kunya, ka liƙa mai bin Qur'ani wannan fitinan.
Amin, amin.
Eh?
Lakurawan birni.
To sun mayar bihi bari'an ne, mutum ya yi laifi amma ya ɗauki laifin kawai sai ya jefa ma wani. Sai Allah ce to faqali ta mala buhutana, duk wanda ya haka ya ɗau mugun da na laifi, buhuta wato laifi na ƙarshe, wa isman mubinan, da zunubi na zahir. Sai ce yaya?
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Na. Gaskiyar labari kenan.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
To a wannan darasi, wannan ita ce ayar mu ta ƙarshe da za mu karanta. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce, kai Annabi Muhammad, walaula fadlullahi alaika, ba dan baiwar Allah ta tabbata a kanka, wa rahmatuhu, da rahamarsa ba, ya ce la hamma ta'ifatun minhum ay yudilluka. Wasu sun yi himma, sun ta ƙoƙari, wai ta ya za a yi kai kanka su ɓadda kai? Allah ce ƙarya suke, ba su iyawa. Wa ma yudilluna illa anfusahum, ba su iya halakar da kowa sai kansu. Wa ma yadurrunaka min shay'in, ba su iya cutar da kai ga komai. Sai Allah ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, Allah ya saukan maka da alqur'ani wal hikmata. Da tambaya ga nan, kasan sun ce wai wannan alhikimata, kasan suna cewa hadisi ne. To wannan aya ita ta karyata su. Kasan dalili? Allah ce wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah ya saukan maka da littafi, wal hikimata, kuma ya saukan maka da hikima. To in ka ce mani wannan hikima tana nufin hadisi, kuma Allah ta yi wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikimata, Allah ya sauka maka da littafi, al hikimata, sai ka ce hadisi ne. To tambayar da zan maka shine, ya aka shi cikin Alqur'ani ba a samu kuskure ba, ba a samu da'ifi ba, ba a samu makazub ba, ba a samu ma'alul ba, ba a samu shazi ba? Duk abin da ke cikin Qur'ani sai ya zama gaskiya, amma cikin hadisi sai ka yadda ciki akwai ƙarya, akwai mai rauni. Kuma bayan wa anzalna alaykal kitaban nan wal hikmata, Allah tare ya ce ya saukar da abu, dan ni ciki aka samu na ɗayan wahayi na farko ya zama duk abin da ke ciki gaskiya ne, ɗayan wahayin kuma aka samu da ƙarya? Wa anzalna alaykal kitaba, tunda dai Allah ne ya saukar, tambayar shi ne, abinda Allah ya saukar, dan me aka samu wasu kuma suka riƙa tacewa suna hidda da ƙarya? Abinda Allah ya saukar ne ake tacewa ana hidda ƙarya? Ya kamata mu kalli ayar da kuma mu yado hankalin mu. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, Allah ya saukar da littafi kuma ya saukar da mi alhikima. Kana nufin yanzu duk abin da ke cikin Bukhari da abin da ke cikin Muslim, in ka ce Allah ne ya saukar da shi, yanzu tambayar da zan maka, akwai tarihi na hadisin da in ka taho zaka tadda hadisi ne munqati, akwai hadisi wanda kuma shi muttasili ne ya isa, akwai kuma hadisi wani iri gharibi, akwai hadisi shazi ne. To yanzu cikin waɗannan abubuwa da aka karkasa, aka ce akwai mai inganci, akwai kuma hadisin da daga sahabi yake tsayawa, daga sahabi wannan hadisin ya tsaya cak, akwai marfu'i. To in ya zama hadisi ne marfu'i, shi ne za a ce ya isa, an isa da isnadin shi ya je zuwa ga manzo Allah. To sai aka ce kuma ga hadisi ya zo, shi kuma ya tsaya iya zuwa ga sahabi, daga nan ba a ƙara jin wannan labarin ba. Kamar yanzu misali hadisin nan na wato na subadata qaumin fa bala qa'iman na Huzaifa, wanda ya ce shi ya ga manzon Allah akan wata bola, ba ma fatan mai ta maimaita wannan magana, sai ya fitsari a tsaye. To iya shi abin ya tsaya akan shi wannan Huzaifa ya ce ya gan shi. To tun da ka ce min shi hadisi wahayi ne, kuma Huzaifa wannan magana ta tsaya, da aka tashi wahayi shi ne mai ce manzon Allah ya gaya mai karatu kai cewa ya ga manzon Allah ya yi karatu, shi hadisi. To sha wahayi ne aka ba wannan wahayi? Ka gane karatun nan da kyau. Shi Huzaifa cikin hadisin ba inda ya ce annabi ya gama, cewa ya ganin shi yayi, kuma hadisi ne. To tun da ganin shi yayi sai aka ce hadisi ne, kuma ya tsaya iyaka Huzaifa. Tambayi ne shi ne, shin ita wannan magana wa aka yi wahayin wannan magana? Allah sa kun gano abin da na gano. Duk cikin magana bai shi Huzaifa bai ce manzo Allah ya ce mai kaza ba, kawai cewa ya gan shi.
Kuma hadisi ne.
Kuma hadisi ne, kuma iya ya gan shi nan magana suna kuma ya zama hadisi ne.
A ƙara tona malakurawa asiri.
Tsaya in gaya ma wani na biyu. Da aka kawo magana ya bar kayan shi jingina, tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dirhu marhunatun inda yahudiyyin, cewa ya rasu ya bar kayan shi jingina wurin bai yahudi. Ai ya rasu ne sai aka faɗi hadisin aka ce ya rasu ya bar kayan jingina. To wannan maganar wa aka gaya mai ita? Tunda kai da ya rasu ai aka ce ya rasu an yi kaza, kuma hadisi ne. Tunda wahayi ne, wa aka ba wannan magana?
Allah ƙara sani.
Wallahi ba ku gane ba.
Kun gane? Ai sai da ya rasu aka ɗauko magana, aka ce ya rasu ya bar kashi, tun da magana ta faru bayan ya rasu. Sai aka ce ya rasu ya bar jingina, kuma hadisi ne. To da ya rasu, wannan magana tun da wahayi cewa aka ba wannan wahayi. Ana ba kai da magana ba. To aka ga wannan magana. Ni wani shin kunya da renin wayo ke ban so.
Gaskiya ne.
Kai ma rena wayo da hankali na dai, ka rena min wayo ka ce abu addini ne, in ji in ga ƙarya kirikiri ta fito fili, ka rena min wayo da hankali na. Kawai dan kaga na ita daga masu suka kaje kana gaya min ƙarya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wala dudu.